Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sabon shugaban Siriya ya sha alwashin ƙwace makamai daga hannun dukkan ƙungiyoyin tawaye a ƙasar. Dakarun Isra'ila sun kashe mutane 13 a sabbin hare-haren da suka kai a wata makaranta a Gaza. To ko me ke janyo kamuwa da cutukan al'aura tsakanin ƙananan yara?
Yarinya ta shekara ta 12, cibiyanta tana mata ciwo, sannan marata tana ciwo, kuma har ta ɗan fara ce min gabanta yana ɗan ƙaiƙayi kaɗan.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin lafiya zinariya. Akwai mu kuma da karatun ɗaya daga cikin labaran da suka cancanci yabo a gasar hikayata ta bana, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Sabon shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya ce za su ƙwace makamai daga hannun dukkan ƙungiyoyin tawaye a ƙasar, ciki har da waɗanda ke hannun mayaƙan Kurdawa. Bai dai bayyana hanyoyin da za a bi wajen cimma nasarar hakan ba, amma ya ce nan ba da jimawa ba za a rusa dukkan ƙungiyoyin tawaye masu ɗauke da makamai da kuma kafa sabuwar gwamnati, wato sabuwar rundunar sojar Siriya.
نحن لن نسمح على الإطلاق بأن يكون هناك سلاح خارج الدولة.
Ya ce ba za mu taɓa barin makamai a hannun masu wato wasu da ba dakarun gwamnati ba, dole mu tsaftace hanyar mallakar makamai a Siriya. Ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki domin bayar da kariya ga tsiraru marasa rinjaye da kuma mayar da Siriya a matsayin ƙasa da ba ta la'akari da addini ko ƙabila wurin fifita wani. Hukumomi a Gaza sun ce sabbin hare-haren Isra'ila sun kashe mutane 28 a wata makaranta da mutane ke fakewa a ciki da kuma wani asibiti da ke arewaci. Dakarun Isra'ila dai sun ce mayaƙan Hamas na amfani da makarantar wajen gudanar da ayyukansu. Jami'ar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Julieta Toma, ta shaidawa BBC cewa akwai buƙatar duniya ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen lugudan wuta da Isra'ila ke yi a yankin.
None of us should become numb towards these attacks because they are
Ta ce babu wanda ya kamata ya yi shiru akan waɗannan hare-hare saboda abin da ke faruwa na tashin hankali ne kuma ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa. Yayin da masu shiga tsakani ke ci gaba da ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, jaridar Times ta Isra'ila ta ce ta samu rahoton da ke cewa Hamas ta nuna wasu hujjoji da ke tabbatar da cewa wasu daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su suna nan da a ransu. Jaridar ta ce Isra'ila ta buƙaci a sako wasu maza 11 a cikin waɗanda aka yi garkuwan da su a farkon da za a wato a cikin zangon farko na mutanen da za a fara sakowa bayan ƙulla yarjejeniyar. Jami'an Hamas sun ce an kama hanyar cimma yarjejeniyar idan har Isra'ila bata bijiro da sabbin sharuɗa ba. Daga cikin abubuwan da ke janyo jinkiri a yarjejeniyar dai akwai buƙatar akwai batun Isra'ila da wato batun ko Isra'ila za ta ci gaba da barin dakarunta a mashigar da ta haɗa Gaza da ƙasar Masar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin cikin gidan Jamus ta sha alwashin yin cikakken bincike akan abin da hukumomi suka sani game da mutumin da ya kai hari a kasuwar Kirsimeti a ƙasar. Nancy Faeser ta ce maharin bai yi kama da yadda aka bayyana shi ba a baya, domin a cewarta abin da ya aikata ya yi hannun riga da yadda ake cewa baya da alaƙa da tsatsauran ra'ayin Islama.
There have been attacks at Christmas markets before, notably in Berlin back in 20.
Wakiliyar BBC ta ce a shekarar 2016 ma an kai hari a kasuwar Kirsimeti a birnin Berlin, kuma 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike akan abin da zai sa wani ya afkawa Jamusawa ana sauran kwanaki kaɗan a gudanar da bikin Kirsimeti. Mutane biyar aka kashe a harin na ranar Juma'a yayin da wasu fiye da 200 ke jinya. Jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ya yi kiran a samar da ingantaccen tsaro ga masu bayar da agaji bayan wani hari ya fada a kan ayarin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya inda ma'aikata uku suka mutu.
Harin na ranar Alhamis ya sa ana nuna damuwa a kan tsaron masu aikin jinƙai a ƙasar mai fama da rikici. Rundunar sojin Sudan dai ta musanta hannu a harin kuma ta sha alwashin gudanar da bincike. Yaƙin ya ƙazance a Sudan yayin da dakarun ƙasar suka yi yunƙuri domin ganin sun ƙwace sassan da mayaƙan RSF ke da iko a birnin Khartoum da kuma Darfur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya da ke zuwa muku duk ƙarshen mako daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba batun kamuwa da cututtukan al'aura a tsakanin yara. Hukumar lafiya ta NHS yankin Scotland a shafinta na NIPCM ta bayyana ɗaukar ƙwayoyin cuta da cewa ƙwayoyin halitta ne masu cutarwa da ke afkawa jiki ko kuma wasu abubuwan da ke yaɗa ƙwayoyin cutar da suka hada da virus da parasite da bacterium da kuma fungus. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa yara na iya kamuwa da irin waɗannan ƙwayoyin cuta, musamman ma saboda raunin da suke da shi ta ɓangaren garkuwar jiki. Yayin da yara mata kan kamu da wasu cututtuka a gabansu, wata cuta da ake kira vaginitis na daga cikin cututtukan al'aura da tafi kama yara mata. Yin amfani da sabulu da garin sabulu na wanki da ruwan turare ko abin sanya wa tufafi kamshi wanda ake amfani da shi wurin wanki, da sanya matsatsen kamfai ko wando, ƙasa da ƙunzugun da ya jiƙe kan janyo wannan cuta a tsakanin yaran da ba su kai ga shekarun balaga ba. Abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin ta tattaro mana wasu bayanai kan maudu'in namu na yau.
Shafin intanet na asibitin yara na Seattle da ke Washington a Amurka ya yi bayani kan wasu alamomi da ke nuna cewa yarinya ta kamu da cuta a gabanta. A cewar shafin, yara mata za su iya ganin alamomin da suka hada da ƙaiƙayi, jin zafi a al'aura, jini da fitar wani ruwa a gabansu da jin zafi a yayin da suke fitsari, ko kumburi ko ma ƙananan ƙuraje. Wasu abubuwa da ke janyo waɗannan alamomi a gaban yara mata sun haɗa da yin amfani da sabulu wajen wanke al'auran yarinya. Hakan a cewar asibitin kan janyo al'aura ta yi ja, ta ɗaɗe kuma ta yi ƙaiƙayi. Haka kuma rashin yin tsarki yadda ya kamata ko kuma ƙasa ko datti ya shiga al'aurar yarinya kan iya kaiwa ga kamuwa da ƙwayoyin cututtukan. Samun ƙwayar cutar a mafitsara abu ne da ke faruwa sosai a tsakanin yara mata, kuma alamominsa sun haɗa da raɗaɗi ko jin zafi a yayin fitsari. Sannan sanya baƙon abu a al'aura kamar carbi kan sa wani ruwa mai wari ya daga fita daga gabanta. Idan kuma abu ne mai kaifi yarinya ta cusa, to za a iya samun gaurayuwar jini kaɗan-kaɗan. Kana kuma taɓa al'aura da hannu da ba shi da tsafta kan janyo yarinya ta kamu da ƙwayoyin cuta a gabanta. A wasu lokutan kuma tsutsar ciki kan biyo ta gaban yarinya, kuma fitar tsutsar na janyo ƙaiƙayi matuƙa. Yayin da wata ƙwayar cutar bacteria da ake kira strep da kan janyo ciwon wuya takan sa wa yarinya fitar wani ruwa mai ruwan ɗorawa daga gabanta. Asibitin yaron ya kuma ba da shawarar cewa kada a wuce kwana ɗaya ba tare da an ga likita ba idan wani ruwa na fita daga gaban yarinya, ko ta kamu da zazzaɓi, ko tana jin zafi idan ta je fitsari, ko ana zaton ta tura wani abu a gabanta, ko gabanta na raɗaɗi ko ya yi ja, ko kuma idan akwai buƙatar ganin likita ko da kuwa babu wani dalili na gaggawa. Asibitin ya kuma bayyana wasu dalilai da yake bayar da shawarar ganin likita nan take, waɗanda su ne idan ana fargabar an yi lalata da yarinya, ko jini na fita daga gabanta, ko tana jin zafi matuƙa a al'aurarta, ko yarinya ko yaro ba shi da lafiya sosai. Haka zalika idan akwai buƙatar ganin likita ko da kuwa babu wani abu na zahiri na gaggawa. Masana a fannin kiwon lafiya dai na jaddada muhimmancin zuwa asibiti ko cibiyar kiwon lafiya domin tabbatar da abin da ke damun marasa lafiya ko mai fuskantar wani lalura, domin gano ainihin abin da ke damunsa tare da samun kulawar da ta dace.
To wasu iyaye da dama na alakanta ɗaukar ƙwayoyin cuta da 'ya'yansu mata ke yi da rashin tsaftar banɗaki, musamman ma a makarantun da yaran ke zuwa. Kamar yadda za ku ji a hirata da Malama Bilkisu Ishaq, wata mata da ke unguwar Dilimi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya.
Yarinya ta shekara ta 12. Cibiyanta tana mata ciwo, sannan mararta tana ciwo, kuma har ta ɗan fara ce min gabanta yana ɗan ƙaiƙayi kaɗan. Na farko dai tana ɗan yawan riƙon fitsari, saboda ta ce gurin da take fitsari tana ƙyanƙyamin yinsa saboda gun bai fiye tsafta sosai ba, tunda kin ga harka ce ta makaranta, ko da wasu sun gyara wasu da gyaran nan sai a hankali. To tana da ƙyanƙyami, in ta je fitsari sai ta ce ita ba ta so ta je. Wani sa'in ta gwammace ta riƙe fitsarin, kuma riƙon fitsarin ma shi ma gaskiya yana da matsala.
Kamar ya kai tsawon wani lokaci ana yin haka?
Zai kai wajen shekara 3 ko zuwa 4 haka. To amma na samu mai makaranta, to yanzu dai ya amince yana bata tana da gida tana yi.
Wace makaranta take zuwa?
Sakandare take zuwa.
Suna da banɗaki a makarantar ne kuma sai da kika je kika nemi alfarma ta zo gida?
To gaskiya ban ɗakin su ɗaya ne, kuma akalla ɗaliban makarantar sun fi su 100. Da wannan dai ban ɗakin ɗaya da fitsari da kashi komai a nan suke cakuɗuwa suke. Yasa ma ina ga maybe har sanyin yayi dan mata wannan kamun.
To kin ce an yadda yanzu ta dinga zuwa gida tana fitsari. Shin kamar sau nawa kenan take zuwa, tunda kusan an kwashe tsawon yini ana makaranta?
Sau ɗaya take zuwa take. Tana da ɗan ƙoƙarin riƙon fitsari, ba ta fiye yin fitsarin ba ma har sai sallah azahar. Shi isa ma sai azahar in an fito sallah sai ta dawo gida, sai ta yi alwala ta yi sallah, sai kenan sai ta koma.
To kaman ya kai tsawon wani lokaci kenan ana fama da hakan, ba ta shiga ban ɗakin makaranta ta yi fitsari sannan sai ta zo gida?
Da fara dai dawo wata zai kai sati 2 haka ta fara dawo gida tana yi a gida.
Kin kai ta asibiti?
Gaskiya ban samu na kai ta ba. Da na dai kai ta kemis sun ce min cewa sanyi ne gaskiya. To sun dai rubuta min magani, na siyo wani gaskiya amma ban samu na siyo wani ba. Amma dai ya ɗan yi mata ɗan sauƙi saboda shi sanyi ciwonsa sai a hankali.
Kuna da asibiti a nan kusa?
Eh, muna da Sabuwar Gandu, muna da Gurin Gawa. Ba nisa gaskiya, nan dai Gurin Gawan ₦100 ne, Sabuwar Gandun kuma 200.
Me ya hana ki kai ta asibiti?
To gaskiya da ma dai rahin kuɗi shine matsala.
To shin ita kaɗai ke fama da wannan matsalar ko akwai a cikin 'yan uwanta da ke fama da wannan matsalar?
Sai ƙaninta shi kuma kwanan nan ne shi na ya fara ya ce. Nata ba kalan na yayata ba ne, ita nata idan ya tasan mata sai ya yi ta ƙaiƙayi har ma in ta sosa yana ɗan jini. Amma dai yanzu alhamdulillah ana kan magani. Don ma ta daina na zuwa makarantar, na cire ta ba ta karatu. Amma dai in dai ta samu lafiya ina da yiwuwar za ta koma ta ci gaba da yin makarantar, sabida shi karatun ya mace ko ga ɗa namijin ma yana da amfani ga lantana ya mace. Ina ƙoƙarin dai in Allah ya sa ta samu lafiya ita ma za ta ci gaba da komawa.
To kamar ita shekarar ta nawa?
Ita shekaran ta 4 da 'yan watanni, ba ta yi 5 ba.
To amma ganin yassa ta samu wannan matsalar, shi ma yana kuka da irin wannan matsalar. Wataƙila ba kya iya tunanin cewa matsalar ba wai a makaranta ba ce, ke ma akwai naki matsalar ko rashin tsaftan banɗakin gida ne?
Gaskiya dai ina iya bakacin ƙoƙari na wallahi, sai dai da yake shi yaro ko ina na in ta kama shi zai iya tsuguna yi fitsari, amma a gidan dai gaskiya ina bakacin ƙoƙari. Bana tunanin a nan ne dai matsalar take.
Kamar wace irin kula kike ba banɗakin ki a gida?
Ito da safe dai ina wanke shi da omo zuwa Hypo, gaskiya shi kaɗai nake sa nake wankewa. Sai zuwa da yamma haka ko in an shiga ina sa ruwa da ɗan omo ina wankewa.
To ban yi ƙasa a gwiwa ba inda na nufi makarantar da yarinyar take karatu wanda ke cikin unguwar ta Dilimi. Ga yadda ta wakana a can. To a nan ina makaranta mai zaman kanta. Makaranta ce wadda ina iya ganin ɗalibai mata da maza a sanye da yunifom, wasu na aji wasu na wasa kamar yadda kuke ji.
A nan ina tare da ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta. Zan so san sunanki.
Sunana Malama Sadiya Ma'azu Yusuf, darakta a wannan makaranta na Aisha Modern Academy.
Kamar wace irin makaranta ce?
To gaskiya wannan makaranta an gino ta daga Islamiyya aka fara yin.